Rashin neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana fitar da mutum daga wato haɗuwa da rahamar Allah a nan duniya da lahira. Sharaɗin shiga aljanna ranar tashin kiyama shine sai an kama kafa da Sayyidina Rasulullahi, kamar yadda hadisin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim duka sun rawaito hadisin ash-shafa'a al-uzma da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama zai yi ranar tashin kiyama. Ya inganta cewa za a zo wajen Sayyidina Adam alaihi salam, zai ce ba shi ne yake da ceto ba, ya hori al'umma su je wajen Sayyidina Ibrahim. Za a zo wajen Sayyidina Ibrahim, zai ce ba shi ba ne, zai tura mutane wajen Sayyidina Musa. Sayyidina Musa zai ce ba shi ne da wannan taimako na ceto ba, sannan ya tura mutane wajen Sayyidina Isa, shi ma haka zai tura mutane wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Kaga kenan ya tabbata da dukkanin halittu da su annabawa gaba ɗaya, sharadin samun rahama, samun taimakon Ubangiji shine su samu taimakon Sayyidina Rasulullahi. Wannan yana nuna maka cewa hatta a lahira sai an nemi taimakon Sayyidina Rasulullahi. Da neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam abu ne wanda yake bai dace a musulunci ba, to ai a ranar tashi alkiyama waje ne da ake so a tabbatar da ainihin tauhidin, hakikanin tauhidin a wannan ranar da a tabbatar. Kuma za a yi sakamako ne ma a dalilin wannan, za a tura wayanda ba su da tauhidi zuwa wuta, masu tauhidi a kai su ga aljanna. Idan har neman taimakon Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama shirka ne, to lallai ba za a nemi taimako a gaban Ubangiji a aikata wannan shirkan ba. Wannan shine saboda haka wayannan 'yan Hausa Allah ya saka musu da alkhairi, su a Ali Nuhu da aka saka shi a gaba akan wannan kasida da yi, ya tabbata kada ya raurawa, kada ya samu rauni. Wannan shine ainihin hakikanin addinin musulunci. Ya tabbata ya zo hatta a cikin ma su waɗanda suke ainihin rigima da wannan akida na neman taimakon Sayyidina Rasulullahi, hatta a littafin su tafsirin da suka fi dogaro da shi, Ibn Kasir ya kawo a ƙarƙashin ayan walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Wannan aya da take cikin suratul Nisa, a ƙarƙashin nan mai tafsiri ya kawo kissan al-Utubi, wanda shine Abu Abdurrahman Muhammad bin Ubaidillah, wanda al-Utubi a zamanin al-Abbasi shi ba Umawi ne, amma a asrul Abbasi ya zauna a raudar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Balarabin ƙauye ya zo gaban Sayyidina Rasulullah, ya zo raudar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya karanta wannan aya, ya ce mun ji Allah yana faɗa kuma mun kiyaye abin da ya faɗa. Ya karanta wannan ayan, sami'na Allah yaqulu wa wa'ayna qawlahu walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ya karanta wannan aya, dan haka ya ce sai na Rasulullah, mun zo muna masu neman gafararka, mun zo muna masu neman ceton ka ranar tashi alkiyama. Tunda Ubangiji abin da ya faɗa a cikin wannan ayan, su bayi da idan suka zalunci kansu suka zo maka ya Rasulullah, suka nemi gafaran Ubangiji, suka nemi gafaran ka, kai ma ka nema musu gafara, su nemi taimako da kake nan, da sun samu Allah mai karɓan gafaran su, mai jin kansu ranar tashi alkiyama. To wannan balarabe ya karanta ya koma ya tafi. Al'utubi bacci ya ɗauke shi a raudar sai na Rasulullah, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ya ce da shi ilhaq al-arabiyya wa bashirhu anna Allah qad ghafara lahu. Je ka samu wannan balarabin kauye kai masa albishir, Allah ya gafarta masa. To wannan kaga duk mutumin da ya ce ba zai nemi taimakon sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ba, to da ma ya aje musuluncin, ya karɓi kafirci da hannu biyu, ya karɓi shirka da hannu biyu. Ai musulunci gaba ɗaya idan kishin tauhidi ake sai a dogara da la ilaha illallah kadai, babu Muhammadur Rasulullah. Muhammadur Rasulullah shine neman taimakon sayyidina Rasulullah. Idan ka aje Muhammadur Rasulullah, to shahada ka rasa la ilaha illallah. Ko min kishin ka da tauhidi, to idan ka aje Muhammadur Rasulullah babu la ilaha illallah. Wannan ya kamata mutane su shiga taitayinsu, su kula, su kiyaye wato ainihin ladubba a hadaran sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Mu neman taimakon sayyidina Rasulullah wannan akida ce ta dukkanin musulmi, ya kamata ya zamo haka. Shi yasa mu na musahibul faida yake faɗa wa in sa'alu qad zurtumul qarma aqiba wa hal athafa zuwara minhu mawahiba.
Faqad kana andan nasi sharqan wa maghriban wa qad talama aula al-ghina wal makasiba liman wafadu min al-jazirati bainama wafattum min al-aqsa laqitum mata'iba. Aqulu mala sirran wa ruhan wa kalkalan wa hatta mala akyasana wal aqaiba fayahtazzu lil ma'ruf yartahu lin nada wa yu'ti ata'an la yakhafu nawa'iba. Sahibul faida yake cewa idan suka tambaye ni cewa qad zurtumul qarma aqiba, eh kun ziyarci wannan sadaukin Muhammad al-Aqib sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to da kuka ziyarce shi hal athafa zuwara minhu mawa'iba, shin ya su masu ziyaran nan shi wanda kuka ziyarta sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su wani kyautayi, sun samu wani abu daga wajensa? Faqad kana andan nasi, har suke cewa to shi wanda kuka ziyarta an ce shi ne mafi kyautan bayi. Faqad kana andan nasi sharqan wa maghriba, duniya gabaki ɗaya gabas da yamma ta ko ina babu mai kyautayinsa, babu mai baiwansa, sharqan wa maghriban. Wa qad talama awla al-ghina wal makasib. So diyawa sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya ba wa mutane arziki, ya ba wa mutane ababan tsuwar wuri, duk abin da suke nema sun samu. Sai na Maulana Shehu Ibrahim ya ce ga wannan mai tambayan sai in amsa masa in ce masa fahtazu lil ma'ruf yartahu lin nada, har wani bari yake ma wajen kyauta. Shi wannan mai magana kenan da yake magana da masu ziyarar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, an ce wanda kuka ziyarta yahtazu lil ma'ruf yartahu lin nada, yana wato har wani bari yake wajen kyauta, ya tashi ya ga yayi kyauta, har wani abin nan yake, wani bari yake, wani girgiza yake ya ga yayi kyauta, sannan kuma yana jin daɗi ya ga yayi baiwan, wannan shine jin daɗinsa. Wa yu'ti ata Allah ya khafu nawa'ib, sannan yana ba da kyautayi irin kyautan da baya jin tsoron ko talauci wata annoba za ta biyo baya, irin wannan kyautan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Shine Shehu Ibrahim ya ce aqulu mala sirran, bai kai in amsa wannan mai tambayan eh ƙwarai ya cika mana sirrukan mu ko ina. Aqulu mala sirran ya cika mana, wa ruhan ya cika mana kuma ruhin mu, wa kalkalan ya cika mana zukatan mu gaba ɗaya, wa hatta mala akyasana wal haqaiba, har ya cika mana laidojin da muka zo, ya cika mana laidan mu, ya cika mana kuma jagakkunan mu. Wannan shi da sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya hada mu da cetonsa idan kiyamati. Mu muna bukatan taimakon sai na Rasulullah. Allah ya hada mu da taimakon sai na Rasulullah. Masu wannan akida na kin taimakon sai na Rasulullah, wannan malami da ya mummunan kalma, Allah ya shirye shi, muna masa fatan shiriya, sannan kuma Allah ya shiga tsakanin al'umma sai na Rasulullah da mummunan wannan koyarwa tasu. Su kuma yan drama Hausa sun yi abin da suka burge, suka sanya mana, sun faranta mana rai, Allah ya faranta musu rai, Allah ya haɗa su da sayyidina Rasulullah, ya haɗa mu gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.